Bayan fallasan wasu cushe da Majalisar Dattawa ta yi wadda Sanata Abdul Ningi ya yi da kuma hakan ya yi sanadiyyar dakatar da shi, Premium Times ta bi diddigin wannan zargi domin tabbatar da gaskiyar maganar. Sanata Ningi ya ce akwai wasu ayyuka na akalla naira biliyan 54 da aka cusa su cikin kasafin kuɗin 2024, wadda kuma wannan ayyuka ba su cikin kasafin farko shugaba Tinubu ya miƙa wa majalisar. Sanata Ningi da ke wakiltar mazaɓar Bauchi ta Tsakiya a kwanakin baya ya zargi shugabannin majalisa da yin cushen wasu ayyukan bogi a cikin kasafin kuɗin. Bitar wasu takardu da ke kunshe da bayanai kan kasafin kuɗin 2024 da jaridan Premium Times ta yi da kuma nazarin kasafin kuɗi da aka yi, sannan kuma da yi wa kasafin kuɗi da a ƙarshe majalisa ta amince da shi, sun nuna korafin Sanata Ningi na bisa turban gaskiya. Idan ba a manta ba, Ningi ya yi zargin an yi cusen wasu ayyuka har 36 da kuɗinsu sun kai naira biliyan 53 da ba a san inda za a yi da su ba, kawai an labta su ne cikin kasafin kuɗin don a wasi da kuɗin. Misali, Ningi ya yi korafi za a yi wasu ayyuka a ƙarƙashin kasafin kwangilan albarkatun ƙasa ta tarayya Owerri, jihar Imo, kuma za a kashe naira miliyan 500. Ba a ce ga inda za a saka wannan ayyuka ba, sai dai kawai wai wasu zaɓaɓɓun ayyukan ci gaba ne za a yi wa waɗannan jama'a. Premium Times ta bincika ta gano babu wannan kasafi a cikin kasafin da shugaba Tinubu ya miƙa wa majalisan. Bayan ga haka, wannan Premium Times ta bankaɗo wasu ayyukan biliyoyin kuɗi da aka cusa a cikin kasafin kuɗin 2024 ƙarƙashin ayyukan da za a yi wa jama'a da ba su cikin kasafin da Tinubu ya miƙa wa majalisa. Waɗannan na daban ne ma. An cusa akalla ayyuka 14 da kuɗinsu ya kai naira biliyan 2.4 ƙarƙashin ayyukan da za a yi wa jama'a. Sai dai kuma Ningi bai fallasa duka binciken Premium Times kan batakalan cushe a kasafin kuɗin 2024. Ya bankaɗo wasu wurare da dama da aka labta wa kuɗaɗe don yin ayyuka a kasafin kuɗi da ba su a cikin kasafin da Tinubu ya saka hannu. Sai kuma ganin cewa tun daga shugaban ƙasa zuwa mataimakin shugaban ƙasa, gaban ma'aikatar fadar gwamnati da ministan kuɗi duk tsoffin 'yan majalisa ne, ba su ga laifin komai ba kan wannan cushe da ake zargi majalisan ta yi. Ministan kasafin kuɗi Abubakar Bagudu ya bayyana cewa majalisun dokokin ƙasa na da damar yin kari a kasafin kuɗi, doka ta ba su wannan dama.